Wato dole 'yan Kannywood fa su haukace domin talauci masifa ne. Zan so ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Domin ana zargin gwamnan jihar Kaduna a jiya fa ya ba wasu Rarara naira biliyan 1 da abin ke yamutsa hazo. Ka kalli ƙarshen waƙan nan, a ƙarshe za ka ji kalaman gwamnan. Ka danna subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun daura sabon shiri za ka gan shi.
Olórí olódún. Olórí níbi rere.
Mu a wannan wuri muna kuma tare da manya-manyan malamanmu da sarakunanmu, duk suna tare mu a wannan wuri, da kuma manoma da suka zo daga ƙananan hukumomi guda 23 na jihar Kaduna. Kamar yadda kuka sani, a yau mun sake dawowa. Mun dawo ne mu raba trailer na fertilizer guda 500 ga manomanmu na jihar Kaduna kyauta. Kuma yana tsaya wannan wuri in faɗi, duk faɗin Najeriya babu jihar da ta ba da taki ga manoma kyauta irin jihar Kaduna. An gaya mun cewa ya kamata mu sai da takin nan ne a ƙananan farashi, wato idan mun saya a 56,000, mu sai da shi a 20,000. Na ce to, manomin da kake so ka taimaka, ina ya ga 20,000? Ina ya ga 20,000? Idan muka mai da shi haka, manyan manoma za su dawo su sake sai da shi, su sai shi gaba ɗaya a huta. Saboda haka mu a jihar Kaduna, ƙarfinmu da tattalin arzikinmu shi ne harkar noma. Kuma muna ma Allah Subhanahu Ta'ala godiya da wannan zaman lafiya da muke samu a jihar Kaduna. Manoma da sun bar gonakinsu saboda rashin tsaro, amma a yau da yardan Allah da haɗin kanku da taimakon shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, kamar da ya tsaya mana, mun dawo da hekta hekta 500,000 na gonaki da aka watsi da su da manoman mu sun koma noma ba matsala. Saboda haka shi ya ƙara mana ƙarfin cewa mu nemo ƙananan manoma 150,000, mu ba su wannan taki da muke so mu raba trailer 500 kyauta. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda kuka sani, jihar Kaduna ita ne na ɗaya a harkar noma na masara, mu ne na ɗaya a harkar tomato, mu ne na ɗaya a harkar citta, kuma a yanzu haka mu ne na biyu a abubuwa da dama. So dole ne mu dage gwamnati ta taimaka ma manoma. Kuma tattalin arzikin jihar Kaduna kashi 43 cikin 100 ana samu ne ta harkar noma. Shi yasa da muka zo, kasafin kuɗin jihar Kaduna da muka tarar da shi a 2023 ya kama jimillar biliyan 1 ne kawai da miliyan 400. A yau kasafin kuɗi na harkar noma mun mai da shi sama da biliyan 100 a jihar Kaduna, saboda mu ci gaba da taimaka wa manomanmu, mu ba su taki kyauta, mu ba su tractors kamar da kun gani, mu taimaka musu da iri domin kowa ya je ya noma. Kuma yana son tabbatar muku, ma'aikatan harkar aiki na sana'a a jihar Kaduna, kashi 60 zuwa 70 harkar noma ake samun aiki a jihar Kaduna. Saboda haka.